Littafin Aƙidar Mu, kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗago ta yayi, fuska duk a jike, tana kallon sa ya furta, "Don't ever forget me, ko me zai faru. I love you so much. The point I will that secret my love." Hawaye ta sake mai tsawo. Ya ƙara so har inda take, ya jawo ta jikinsa, ya fara kissing ɗinta. Wanda wata ana muka dakata. Na gode sosai. Ta makale shi sosai. Wani irin kissing ɗinta yake yi da ta ji kamar ta cinye bakinsa, ta haɗe harshensa ta huta. Wani irin kissing ɗin junansu suke yi, duk sun fara yamutsa juna. Sun daɗe kafin ya fisge mata rigan jikinta, ya kafa bakinsa kan nononta yana wani irin sha. Ta ƙara bankaro masa sosai tana riƙo kansa, yana shan nonon kamar sabon jariri. Sai ƙara tura masa nonuwan take yi, yana sha ɗaya yana yamutsawa, yana yamutsa ɗaya. Sosai ya gurza ƙirjin kafin ya sauko zai buɗe ƙafarta. Ta kalle shi, duk idanuwansu sun ƙanƙance. Ta furta, "Let me take care of you." Kallonta ya yi, ya shafa fuskanta, ya furta, "My queen is ruining my duty. Take care of the face." Ta saki hawaye, ta ƙara kissing ɗinta kafin ya kwantar da ita. A hankali ya fara cinta da harshensa, yana yamutsa mata nonuwa. Yau kan sai wuta yake kunna mata. Ta shiga kuka mara sauti saboda yadda gaba ɗaya ɗinta take kamar a gajimare. Ya ci ta, ya sha ta, ya tsotse ta, domin duk da ɗaya bayan ɗaya mata su domin ta bambance daɗinsu. Ta yi kamar tana ta gaji, ta yi releasing. Ya ƙara tunzura ta kafin ya miƙe ya fara cinta da buransa a hankali, yana wani irin hankaɗanta. Kuka take yi tana furta masa duk wata da ta zo mata daga zuciyarta. Sun ci juna, sun tsotsi juna bayan sun samu nutsuwa. A ranar ne ya yanke hukuncin barinta ta sani. Ya yi musu jam'i. Ta daɗe tana tsoron bin sa, bai damu ba. Ya tayar da sallah, cike da mamaki take kallon sa har ya yi raka'a ɗaya kafin na biyu ta bi shi. Suka yi magariba da isha'i. Ya musu addu'a sosai, suka shiga ɗan ƙaramin kicin ɗin da ke ɗakin. Kaza ya fitar, ya ce ta zauna, ya fara musu girki. Jos jollof ɗin taliya ne, sai kazar. Ya soya musu da kansa, ya bata ta ci sosai. Ya bata drinks, ta ce a'a. Ya yi dariya ya furta, "Ba ta so ko?" Ta duƙunƙune shi ta ce, "Wace ce?" Ya yi murmushi. Ta so ko? Ta dungure shi ta ce, "Wace ce?" Ya yi murmushi, ya jawo ta yana shafa maranta, ya furta, "Mommy na Yasmin." Bata iya magana ba, ta faɗa tunani me yake tsammani. Cikin zaro idanuwa ta kalle shi. Tunawa ta yi da kyau, 4 months rabonta da period. Ajiyar zuciya ta sake tana taɓa maranta. Ita ma yar dariya ya sake ya ce, "Mu je ki sha magani ki huta, you need rest." Ya miƙar da ita suka tashi, ya bata magani ta sha. Ya ɗauko wani ƙaramin paper bag, ya ciro wata arniyar riga light purple, ya fara saka mata iyakarta rabin cinyanta. Ga ta kamar babu komai ana gani. Ya shafe ta da perfume, shi ma ya canja boxer da farin T-shirt, ya jawo ta suka kwanta. Ya fara bata bata ‘yan labarai kamar tatsuniya. Ya ji ta yi bacci, ya ƙaraso ya rungumo ta, shi ma ya fara bacci. Wannan kenan. Wajajen ƙarfe 3 AM ne ta farka jin motsi a jikinta. Shi ma ya yi motsi. Ta riƙo hannunsa ta ɗora kan maranta. Ajiyar zuciya ya yi domin yana jin motsi. A hankali ya kalle ta har da ƙwalla, ya furta, "Thanks, baby."
Shafa fuskanta ya yi tana kwanciya a jikinsa. Suka yi shiru har kusan asuba suna haka kafin suka je suka yi wanka, suka yi sallah, suka koma bacci. Sai kusan 9 AM, kamar cikin mafarki, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta, ta kalli gefenta wayan. Ta miƙe ta zabura ta fara neman sa ko a ina yake. Sai ɗan note da ta gani ta buɗe. "Morning, my queen, na wuce, ki duba drawer kitchen, zaki ga saƙo." Wannan kenan. "Long miss you." And ta share ƙwalla tana kissing ɗin note ɗin. Jin har lokacin ana ƙwanƙwasa ƙofar, ta jefa hijab ta fita. Wata mata ce Kiristan, suka gaisa ta furta, "10 zaki shigo school, za mu fara lecture." "Okay," ta ce mata. Godiya ta mayar da ƙofar ta rufe. Ƙarfe 9:52 ta gama shiri za ta fito, ta ji sallama. Ta yi kamar ba za ta fita ba, ta ɗaure. Dama hijab ne har ƙasa ta saka. Ta buɗe fuska ba yabo ba fallasa ta gaishe shi. Yana yansa, duk idanuwansa na kanta kamar ya haɗiye ta. Ta jiyo muryansa, "Mu je in kai ki lecture." Ajiyar zuciya ta ce, "Na gode, yanzu ma zan ƙarasa." Ya ce, "No, dole ne na kai ki." Ta ce, "A'a." Ya ƙara cewa, "Dole," ganin yana shirin bata masa lokaci. A dole ta fito ta bi bayansa. Murmushin gefen baki yayi har suka isa, ya barta a class ya wuce ofis. Wannan kenan. Yana ofis wayarsa ta yi ringing, ya ɗaga ya ce, "Okay, kuna location?" Aka ce in. Ya ce, "Okay, ku tura min komai yanzu, sannan ku tabbatar babu abin da ya kuɓuce muku daga nan har can." "Is okay." Ya kashe wayar yana tunaninta, yana tado yadda take tafiya ɗazu da yadda yake magana. Ya saki ajiyar zuciya yana furta, "The game just start." Ya saki murmushi ya ci gaba da ayyukansa na ofis ɗin, zuciyar shi fal tunani da begenta. Wannan kenan. Kallon yan uwanta ta fara yi magana ko Hayat yana sane da duk abin da ke faruwa ne. Yanke hukunci, "Zan je na karɓo yaran nan because mutumin nan ya fara wuce gona da iri. Bana so ya kai ni matakin da zan fara nuna masa baƙin ƙiyayyar da ya je ya nuna wa aƙidar mu. Ya kamata ya sani bambancin aƙida ba hauka ba ne." Ajiyar zuciya Nur ya yi, ya kalli iyayensa ya furta, "Gaskiya ne, saboda idan Hayat ya sadaukar da yaransa kan 'yarsa amma still baya raga masa, bai kamata mu ma mu raga masa ba. Hayat na son yarinyarsa, to me damuwarsa da aƙidar mu? So gaskiya enough is enough. Zuwa yanzu ya kamata mu taka masa birki, ya san Hayat na da gata." Abu Fawad ya ja numfashi ya furta, "Sannan ni babban damuwa ta, ka duba yadda Hayat duk ya lalace, babu wani abu na ci gaban rayuwarsa da yake yanzu. Shi ba gwamnatin da ya nema da kansa ba, sannan shi ba tarin dukiyar da mahaifinsa da kakansa suka bar masa ba. Kullum yana cikin yawo Najeriya zuwa Commonwealth, ba yara ba, ba uwarsu ba, duk ya haukace. A zahiri ne zaka ga jarumtaka tare da shi, amma a baɗini tuni na gano shi kansa tausayin rayuwarsa yake yi." Shiru duk suka yi kafin Abu Nur ya fara magana. "Wannan kenan. Yanzu za mu jira Hayat ya dawo Miami can gurin Yasmin da ke jinyar bayanta. Na ji wai zai raka ta gida tukunna ya dawo, saboda promotion ɗinsa a ofis ɗinsu ƙarshen wata ne mai kamawa. So bayan promotion sai mu yi magana sosai da shi kafin su yanke hukunci yin wani abu." Abu Alham ya fara magana, "A gaskiya ya kamata mu mayar da hankali, domin hakkin Mutallab ne a kanmu mu kula da Hayat, ko da Hayat bai nemi taimakon mu ba. Hakkin Mutallab Da Baba na kanmu na kulawa da Hayat. Duk suka ce haka ne kafin a ƙasar Abu Anur. Sannan komai zai faru, babu maganar mu bar shi yana cin zarafin Hayat don kawai yana adawa da aƙidar mu. Suka ce haka ne. Suka ƙara tattaunawa kafin suka watse. Wannan kenan. Kallon escort ɗin yayi, wasu samudawan sojoji ne, ya ce, "Ina son ku kammala komai this coming days, saboda kuna sane za mu yi tafiya ko?" Ɗaya daga cikin gardawan ya ce, "Yes sir." Ya musu alama suka fita. Ya ji wayarsa na ringing, ya ɗaga. Baba ya sallama. Taimur cikin girmamawa ya furta, "Baba, barka da yamma." Baba ya amsa, "Barka, ya aiki?" Baba ya ce, "Dama na ce na ji ku shiru ne saboda alƙalin ya kira ni jiya." Taimur ya ce, "I baba, kar ku damu, komai yana dab shigowa hannu." "Masha Allah," baba ya furta yana saka masa albarka. Ya furta, "Allah ya maka albarka, Taimur." Ya amsa, "Amin." Suka sallama, ya ci gaba da ayyukansa. Wannan kenan. Kallonsa Momi ta yi tana shafa fuskarsa, ta furta, "My boy, duk ka rame ka canza." Murmushi yayi yana miƙewa daga inda yake zaune, ya furta, "It's normal, Mommy, kar ki manta I'm a husband and a father." Dariya ta yi tana kallonsa, duk tausayinta ya kama ta saboda tabbas ya yi bala'in canzawa. Yau kwanansa 4 a Miami, amma babu inda yake take kamar yadda ya saba a baya kafin shigowar Farida rayuwarsa. Janyo shi ta yi ya ƙara zama kusa da ita, ta riƙo hannunsa tana kallonsa, ta furta, "Why ba za ka gwada yin magana da Farida ba? Ƙila ta amince, ko da babu yardansu, ta amince ku yi rayuwanku tare da yaranka kamar ko wasu ma'aurata." Ajiyar zuciya yayi, ya kalle ta ya ce, "Momi, Baba shine kaɗai uba namiji da ya saura mata, sannan Salman shine kaɗai shaƙiƙin ɗan uwa da ya saura mata. Ba zan taɓa yarda na zama sanadiyyar rabuwarta da su ba." Ƙwalla ta share ta ce, "My boy, ba ka gane kana kashe kanka ba domin wasu." Murmushi ya ƙara riƙo hannunta ya furta, "Ba domin wasu nake kashe kaina ba, sai domin matata." Shiru ta yi, shi ma ya yi sunkuyar da kansa, ta tsura masa idanuwa. Ganin Mimi sosai ya rame, shafa bayansa ta yi ta ce, "Mu je ka raka ni, okay?" Ya ce, "Okay." Miƙewa suka yi suka fito, shi yake driving nasu har suna ɗan fira kaɗan kaɗan. Wannan kenan. Kallon Baba Gwaggo Binta ta yi ta ce, "Amma baba, idan kuma da gaske yake yi fa?" Murmushi ya ce, "Binta kenan, na lura yaron na matuƙar kishi, kuma na tabbata shi da kansa idan ya ji wasu sirruka na Mami da Hayat a lokacin, ba na tsammanin zai yarda ya aure ta a yanzu. A yanzu dai shine mafitar mu na kawo ƙarshen yaron nan mai taurin kai, domin na tabbata zai saka shi ya ba wa Mimi takardar saki dole." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "To Allah ya mana jagora, ya sa komai ya zo cikin sauƙi. Wallahi yaya, sai ka ga yadda Safwan ya koma kamar shi ma ya samu taɓin hankali." Ajiyar zuciya baba ya ce, "Ki tura min shi da yamma, zan ƙara tusa shi." "To," ta ce. Ta masa sallama sama sama, ta zauna cikin gidan kafin ta musu sallama ta fito da su Dada har ta ɗan uwanta suna ta mamakin yadda ta canza, sai dai duk suka barwa cikinsu akan matsalar rashin komawar Mimi gun Safwan ne ya maida ta haka, saboda yadda shi ma Safwan ɗin ya zama sai a hankali. Wannan kenan. Kallonsa matar ta ce, "Amma mai gida, ta yaya yara jarirai har biyu su ɓata shiru har yau, sannan mutanen nan na jan kunnen mu a kan kada mu taɓa furta ko cigiyar yaran?" Shiru ya yi kafin ya ce, "Hauwa, yawan bin diddigin na naki.
Kada ki manta su suka ba mu ajiyar yaran, kuma yaran su ba ɓata suka yi ba. Kace sun yafe mana? Meye naki na kullum sai kin tada maganar? Shiru ta yi, ya ci gaba da masifa, amma a baɗini shi ma ya fara yi wa kansa tambayoyi. Ajiyar zuciya ta ce masa, maman yaran ne ta rasu suke kafin ya yi aure a riƙe yaran. Maman ta ya aka yi ta ɓata kuma a ce shiru? Da haka ya ci gaba da yi wa kansa tambayoyi, inda a ƙarshe ya yanke hukuncin tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari kan yaran. Wayarsa ya jawo yana kallon hoton yaran, ya ji tabbas zai bincike da duk bai san ta inda zai fara ba, amma haka ya ƙuduri aniyar binciko asalin yaran, mutanen da suka bashi ajiyar yaran. Wannan kenan. Wannan kenan. Zaune yake a class yana karatu, ta yi sallama a taƙaice ya amsa, bai ko ɗago ya kalle ta ba, ya zauna nesa kaɗan da shi. Ta furta, "Please, assignment ɗin jiya ya aka ce na zo na maka, taimaka min da yake jiya ban shigo ba, bana jin daɗi." Ajiyar zuciya yayi ya kalle ta da alama wace ce ita, duk da tsaf ya gane fuskanta. Ganin haka ya furta, "Ni sunana Samira Sabiu, okay?" Ya ce shiru. Ta ƙara maimaitawa, "Please ka taimaka min, okay?" Ya ce da yake suka fara haɗuwa tare yana mata bayani dalla-dalla. Wannan kenan. Da wuri suka ajiye Maharuf a school suka wuce airport, can za su bar motar. Maharuf ya tashi school zai je ya ɗauka a jirgi. Momi ta kalli Hayat ta ce, "Jibin za ka koma?" I, ya ce, "Sabida yadda suka tilasta ni ana promotion ɗin." Murmushi Momi ta yi ta ce, "My boy, ka cancanta ne kawai, don haka yanzu baka ganin muhimmancin komai saboda damuwarka da ke zuciyarka." Ajiyar zuciya ya yi, bai ƙara magana ba, ita ma haka. Wannan kenan. Kallon Sumayya ta yi ta ce, "Yaya dama ya ce kada ka kuskura na faɗawa Momi maganar canjin kayan ɗaki da kika yi daga wanda ya saya miki." Kallon ta Mimi ta yi ta ce, "Me yasa yake miki haka?" Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ya ce dama haka halinmu yake na yaran mata." Murmushi Mimi ta yi, sai dai tana tambayar kanta ta yaya ya san ta canza kaya bayan ranar ma yamma ta yi kuma suna kwashewa. Hayat ya saka suka kwashe wancan, ya ce su bawa duk wanda suka ga dama. Sumi ce ta dawo da ita daga duniyan da ta ce, "Hijabi, yau saura 5 days na fara school, ni ma can Malaysia," ta ce da ya Samira. "Ya Allah ya taimaka," Mimi ta ce. Sumayya ta ce, "Amin." Ta kalli agogo ta ce, "Bari na wuce, zan yi baƙo anjima, ban masa shirin komai ba." Murmushi Mimi ta yi ta ce, "Okay, ki gaida mana." "To," ta ce tana shiga mota ta tayar. Mimi ta koma cikin gidan, ta koma cikin garin. Amin. Magariba ta wuce toilet ta yi alwala, bacci take ji, don haka tana magariba ta tashi ta bar isha ta, oh sorry, ba ta tashi ba har isha. Bayan isha ta shiga wanka. Wannan kenan. Duk ta tsafe jikinta da sabulu, tana ƙoƙarin wankewa na fuskanta. Ta ji ta a jikinsa. Ajiyar zuciya ta sake a hankali, ta juyo ta kama, ta juyo ta manna jikinta, yana share mata kumfar fuskanta da tawul. Ta ƙura masa idanuwa kafin ta kwanta ƙirjinsa tana sauke numfashi. Sun daɗe kafin ta ɗago ta fara wanke shi, tana cuɗa masa jikinsa ko ina ta gaza cuɗa masa. Ta riƙo hannunsa suka tsaya. Ajiyar Ajiyar sha'awar da kyau ta shiga goge shi, ruwa na sauka kansa, bakinta ta kai bakinsa tana shan ruwan jikinsa. Ya lumshe idanuwa, ta shiga shafa masa jikinsa cikin ruwa, tana goga fatarta kan tasa, daga yatsun hannunta zuwa ƙirjinsa duk tana goga masa cikin wani irin salo da ya kasa yin komai sai numfashi da yake fitarwa a hankali. Furta tura ƙirjinta take kan tasa yana baya har suka ƙure bango toilet ɗin. Ta saki numfashi mai nauyi tana manna nonuwanta da ƙirjinsa. A hankali ya buɗe idanuwansa da ya ji sun masa wani irin nauyi, yana kallon ta. Ta kama lips ɗinsa tana tsotso. Ya sauke ajiyar zuciya yana fisgo ta, ya ɗauke ta cak ya danna mata buransa. Da ta saki numfashi tana kallon cikin idanuwansa, shi ma ɗin zaunar da idanuwansa ya yi cikin nata ya fara cinta. Sake sarƙe wuyansa ta yi da hannayenta, yana luma mata buran, tana jinta har kwanyarta, sai numfashi kawai take yi. Sosai yake auna mata buransa tana haɗewa, suna wani irin nishi. Babu mai magana cikinsu sai cinta yake yi a tsaye. Sai da suka yi kusan 47 minutes kafin ya sauke ta. Ta juya masa baya har kusan tsakanin cinyarta ta manna masa bayan. Ya lalubi gindinta ɗan shafa kafin ya sake luma mata buran. Suka saki nishi can wani irin cinta yana jawo bum-bum ɗinta gabansa, ita ma tana ƙara manna masa. Haka yayi haka ya ta cinta. A ƙarshe ta fara kuka, shi ma duk a gigice yake. Kusan 2 hour kafin suka kawo suka rungume junansu, suka yi wanka a tare, kowa ya yi na tsarki suka fito. Manne ta zuba masa abinci, ta yi jollof ɗin macaroni, ya ci, ya yi brush, ya miƙa mata wata akwati. Kallonsa ta yi, ya mata alama ta buɗe, ta fara buɗewa. Ƙwalla ta fara fiddowa da laptop ɗin na Apple ƙato mai zungureriyar wayar iPhone 11, sai tarkacen turaruka da mayuka da kayan sawa English wear. Rungume shi ta yi ta fara kissing ɗinsa, sai kuwa ya tura kayan yana hawa kanta, suka faɗa kan gado. Ɗaya kenan. Ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai. Ni na ku ɗan Bello, wannan mara jin maganan nan. Na gode.